Na san ba mu yi ban kwana ba. Dole za ki dawo. Saboda ƙazantar da muka binne ni da ke. Wai Laila, ni za ki yi wa alluran mutuwa ki kashe ni?
Ƙazantar da kika binne ko kuma muka binne, ai shi yake yunkurin kashe ki. Ina nan akan buƙata matuƙar baki rabu da mijina ba.
Gaskiya ne, na san za ki iya aikata komai. To amma ki sani, duk ranar da na fita sha'aninki, za ki gane cewa ba ɗaurin ɗan kwali ba ne yake mai da mace kyakkyawa.
Wannan zaurancen naki ya ishe ni. Ina so ki faɗa min alaƙata da sharaɗin da Hajiya ta miki akan ɗanta.
Ba zan gaya miki ba, domin wannan masifan ita ce za ta zame mini makamin raba ki da mijinki.
Har abada, banda mutuwa, ba mai iya raba ni da Jamilu.
To amma ki sani, abokin damu guza. Duk ɓarnan da na aikata, ki sani cewa akwai hannunki a ciki.
Tunda kin zamo baƙar ƙadara tauraruwa mai wutsiya, kin jefa ni a mugun tafarki. Ai dole ki faɗa min haka.
Ina daidai da jin duk wani kakkausan lafazi daga bakinki. Tunda kika butulce mini bayan na ɗora ki a dokin tsira. Ba zan yi mamaki ba. Kike neman rayuwata, ba zan yi mamakin duk wani abin da zaki ba.
Ke kika shiga ko mata, ni kuma akan mijina na shirya shiga duk wata masifar duniya.
Wallahi na gaji da wani duk rashin mutuncin da kike min, ki tashi ki fita min daga gidana.
Kin ga ko ba komai in muka kwashe sai mu ɗeba muku. Gidanki ko gidanku?
Ko ma menene, ki tashi ki fita min daga gidana. Kuma na baki kwana 2, ki san yadda zaki ki daidaita ni da uwar mijinki. Idan kuma ba haka ba, ke ma ki shirin fita daga gidan.
Ki haƙuri ki faɗa min, ya aka yi na shiga cikin rikicinku da Hajiya?
Ni da ke yanzu babu wani haƙuri. Za mu tafi ne akan daman da kowa yake da shi akan ɗan uwansa.
Oh, haka kika ce?
Ƙwarai ma kuwa, haka na ce.
Kin haɗa munafurcinki mun je gurin malam, ya ba mu magani daga baya kin zaga ni.
To malam, wannan dai ƙawata ce. Mijinta ya cuce ta, sun yi family planning. Sanadin wannan planning ɗin kuma da suka yi, likitoci yanzu sun tabbatar mata da cewa ba za ta sake aihuwa ba. Sanadiyar haka kuma yana so ya ƙara aure. Shine muka zo a taimaka mana.
To, wannan ai zalunci ne, kuma ba zalunci ba. Ku mata bai kamata kuna biyo mazajen ku akan irin wannan al'amari ba. Domin ko shi in aka samu matsala, aure zai ƙara.
Haka ne malam, wallahi na yi nadama.
To yanzu dai malam ya fara neman aure. Shine muke so a yi mana aiki, maganar auren gabaki ɗaya ta lalace, ya zauna da ita ita kaɗanta.
Kina ganin in aka masa haka, an masa adalci kenan?
To shi malam yanzu idan ya ƙara auren ya mun adalci kenan, tunda ka ga yadda muka yi.
Haka ne, ke ma da gaskiyarki, amma yana da kyau ki fatan mijinki ya auro wanda hankalinku zai zo ɗaya.
Malam, dan Allah kai kaɗai ne zaka iya mana wannan aikin. Dan Allah ka taimaka.
Shikenan, ku je bayan kwana 2 ku dawo, zan yi nazari.
To godiya muke malam. Mun gode.
Sauka lafiya.
To malam, bayan tafiya da muka yi da ƙawata sai muka canja shawara akan a yi aikin a kaina. Tun da ƙawata ce kuma ni aminiyarta ce, kaga ba zan cuce ta ba.
Mu dama ba mu mugunta a kowane al'amari na wannan rayuwa. Maslaha muke nema.
To alhamdulillahi.
Amma kin tabbata kun yi haka da ita?
Na tabbata mun yi haka da ita.
To shikenan, ki je bayan kwana 2 ki dawo.
To godiya nake yi.
Madalla, sauka lafiya.
Na gode.
Ran da na ciyar da Jamilu magani ban yarda da ke ba sakamakon na ji ƙamshin turarenki a jikin shi. Haka ya sa na bi gidan malam domin jin yadda kuka yi. A nan ne malam ya sanar da ni kin munafurce shi, sannan ni ma kin munafurce ni.
Ai kin sani, kunun tsamiya ba a raba shi da tsami. Daman a tunaninki zan yi ta raka ki ne, ni ban samu nawa gwanin ba.
Gwani kan aikin same shi saboda gista shi ne daidai da zamaninki. Domin ran da za ki fita kin jefar da turarenki, gista shi ne ya samu.
Mama, mama ye iye, aye mama. Wai waye ne haka ne da Allah? Ni fa bana son shiga da fitan nan fa, yayi yawa fa. Kai? Mutum haka kawai ba ajiye kai ba amma ya zo yana ta maka. Ha? Fara mai farar aniya. Barka da dawa Hajjaja Makkatin.
Yauwa, barka dai.
Gaskiya fa na ji daɗin wannan dawowar nakin. Dan fa hantsi fa ya dubi ludayi.
Ai kai dai kayi asara da wannan cin naka, sai ka ce wutar daji? Wai kai bakinka baya bushewa ne?
Kai, Hajiya, ya bakina zai bushe bayan Allah ya haɗa ni da masu arziki irin ku? Ai tsakanina ni da ku sai dai san barka. A?
To, bari na je na duba don bana tunanin akwai wani ruwan zafi a gidan nan idan ba na banɗaki ba.
Ai Hajiya ko shi aka samu bana bari.
Ruwan banɗakin?
A? Idan ya ji madara da Lipton, ai ba ƙaramin taimako na zai yi ba, musamman ma idan ya ji sigari. Tab! Lallai fa.
Ni ma bari na shiga ciki, saboda ni ma yunwan nake ji. Na je na dafa ko da 'yar taliyar sauri ne.
Eh, ya kamata gaskiya, kuma kin san idan fa taliya ta dahu a yanzu, gaskiya ba ƙaramin ɗauka za ta yi ba.
Kaman kanshin turare nake ji a jikinka.
Bayan kun ɗan gama hayaniya ne da ke da Jamila ƙawarki, sai na samu turaren.
Ok, za ka iya ɗauko min na gani?
In kawo miki ne?
Eh.
Yau gashi na Hajjaju.
Yauwa.
Kin gan shi.
Ok to, shikenan na gode. In na gama na kira ka.
To godiya nake Hajjaja Makkatu. Takawar ki lafiya. Takawar ki lafiya Hajjaja Makkatu. Hajiya, Hajiya. Yawwa.
Kuskuren da na yi shi ne na mayarwa da Jamilu turaren lakum ɗinki cikin rashin sani. Na yi tunanin nashi ne, da na san na munafurcinki ne, da idonki ya rena fata wallahi. Ko da yake kin yi sara a kan gaba, domin lakum ɗin naki hada mai gadi ya kama.
Wannan abu ne mafi sauƙi, tamkar zara zare a cikin allura. Sannan ina ƙara jaddada miki, ki san yadda za ki yi, ki daidaita ni da uwar mijinki. Saɓanin haka kuma, ke ma za ki fito, mu ci gaba da zaman layi ni da ke.
Ƙarya kike yi, mummunar aniyarki ta biki, kuma ko baki gaya min abin da ya shiga tsakaninki da Hajiya ba zan sani.
Ya kamata kina jam'i tsakaninmu da Hajiya, ba tsakanina da Hajiya ba.
Tsakaninki da Hajiya dai, tunda ni bata ambace ni ba.
A yanzu ne bata ambace ki ba, amma lokacin da za ta ambace ki, za ki yi da na sani.
Ke ce za ki ƙare cikin da na sani, ba ni ba.
Za ki iya faɗin haka kafin ki gane cewa ɓadda sawun saka wannan niƙabin da kike yi ba zai rufa miki asiri ba. Tunda ina da bidiyo da hotuna duk abin da muka aikata a baya.
Shi kenan. Mu zuba ni da ke shege ka fasa. Gaskiya yau na gaji. Wai kai ko ɗan sannu da zuwan nan ba za ka mun ba ne?
In miki sannu da dawowa a matsayin ni na aike ki?
To ai na ga ko babu komai aikan Hajiya na je.
To, Tunda aikan Hajiya ne, sai ki je ki can ki faɗa mata saƙonta, in ya so ta miki son da dawa. Kuma ina mai tabbatar miki ki sani cewa yanda kika haɗa ni kishi wajen karɓan umarni, na rantse da Allah ko ba Jamila ba sai na miki kishi a cikin gidan nan.
Haka zalika ina sake jaddada maka duk macen da za ta shigo cikin gidan nan ta yi zaman kishi da ni, to ta shigo da likafaninta.
Laila, yaushe kika zama haka ne kan? Kalmar kishi baya baki wahala kan bakinki? Baya miki nauyi?
Ka gwada jarraba hakan ka ga ko zan iya aikata ko kuma baran iya ba.
Wai ke kan a rashin hankalinki kina ganin zan ci gaba da zama da ke ba ɗa ba jika?
Wato a naka rashin hankalin za ka lalata mini mahaifa kuma ka auro wata ta zo ta haifa maka 'ya'ya a cikin gidan nan? To wannan ba mai yiwuwa ba ne.
Assalamu alaikum. Abokina, ina gida ne, ina shirin fitowa. Na ga kamar akwai magana bakinka. Ta faɗa ma yadda suka yi ne? Ok, shi kenan, ina fitowa, ka jira ni zan zo same ka. Na gode. Kina ta gaba da wacce kullum burinta ta rufa miki asiri ne.
Na shiga uku. Wannan wani irin abu ne?
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da
Sannu, ya jiki?
Jiki alhamdulillah.
Kai. Alhamdulillah. Ai ina gani kawai sai ko mu tafi gida ko?
Ya jikin dai?
Haba Laila. Jamila dai gaishe da ke take yi.
To ai sai ta matso kusa ta gaishe ni, ba wai daga nesa ba.
Sannu. Ya jikin naki dai?
Jiki da sauƙi.
Laila, me haka?
Ke? Me za ki yi da wannan?
Kashe ta zan yi.
Kashe ni zaki yi?
Kashe ta. Lethal injection.
Ke Laila, kashe ni zaki yi?
Babu batun barazana, ga tabbas. Jamilu, alluran da jiya aka sace mana a ɗakin magani, Laila ce ashe ta ɗauka. Ina fata dai alluran bata soke ka ba.
A'a, hannunta na buge, amma ban san ko ita Jamila ba.
Wannan alluran alluran mutuwa ce da an yi wa mutum cikin ƙanƙanin lokaci yake mutuwa. Ke ta ya aka yi kika san wannan alluran?
Ai likita, ta taɓa yin aiki a asibiti ai.
Dama Laila, duk irin ɗawainiyar da nake miki dama baki yadda da ni ba, kashe ni kike so ki yi? Gaskiya ƙawata, kin bani mamaki. Duk irin sirrikan da muka binne da ni da ke, amma daga ƙarshe rayuwata kike nema? Saboda kawai ina so na taimake ki?
Tun da nake da mijina bai taɓa mun ko da tsawa ba sai a kanki. Kar ki yi tunanin yanzu kin sha. Wallahi in dai kika ci gaba da bibiyar mijina, Wallahi ko ba yau ba sai na kashe ki.
Gaskiya Laila, inda wani ne ya bani labarin abun da kike yi wa budurwarki, wallahi ba zan taɓa yadda ba.
Ka tsumaye abin da ya fi haka, domin in dai a kanka ne, wallahi tallahi ban ma yi komai ba.
Ai ba sai kin faɗa ba, amma fa ki sani kin ɗebo ruwa dafa kanki. Don ko wannan bala'in da kike yi, wallahi babu abun da ya ƙara min illa son ƙarin aure. Ba zan ƙara rayuwa na ba ɗa ba jika ba.
Wannan furicin da kai kuma ya sake nesanta ka da ƙarin aure, don kuwa ba za ka lalata min rayuwa sannan kuma ka maida ni bola ba, baka isa ba.
Shikenan, ni da ke shege ka fasa.
Ko ma me ka faɗa, amma babu zancen ƙarin aure.
Amma dai kin san zamana kike yi ko?
Eh, zamanka nake yi, amma kuma har yanzu ba a haifi alƙalin da ya isa ya raba aurena da kai ba.
Haka kika ce ko?
Eh, haka na ce.
Ok, shikenan. Wuce mu tafi. Ki shige mu tafi.
Akan wannan karuwar kamare ni?
An zo gurin Laila. Kin gama cin hatsin naki, to amma ki sani ba tsoron ki nake ji ba. Duk abin da kike yi almara ne. Idan kika sake kirana da karuwa, duk abin da na yi miki ke kika jawo.
Tun da nake da mijina ko tsawa bai taɓa min ba, sai a kanki mijina zai mare ni, tsohuwar kilaki.
Uwarki ita ce tsohuwar kilaki, amma ba dai ni ba. Shegiya fitulu kawai.
Laila, ki shige mu tafi na gaya miki. Ki wuce!
Ai idan baka sani ba, to ka sani. Ka sani a yanzu. Yanzu ma na fara son Jamilu, kuma babu wani mahalukin da ya isa ya raba ni da shi. Idan za ta mutu sai dai ta mutu.
Ina gudun irin matsalan da za ku tsinci kanku da Laila gaskiya. Da za ku haƙura da wannan al'amari, da ya fi, saboda kishin Laila ya wuce duk inda ake tsammani.
Ni kuma irin san da nake yi wa Jamilu ya wuce duk yanda ake tunani. To ku gaya mata ta tanadi kayan yaƙi domin na daina zaman lafiya da ita.
Kar ki ce haka, ki tuna da yadda kuka taso da ita. Bacci ne kaɗai yake raba ku da juna.
Ita za ka gaya wa haka, ba ni ba, domin ni ban nufe ta da sharri ba.
Duk da haka, ra'ayinki nake nema na ki haƙura da auren Jamilu.
Kai fa kana gani a gabanka da idonka duk da halaƙa da dangantaka da ke tsakanina da ita, amma take so ta yi mini alluran mutuwa ta kashe ni. Yana da kyau ka bi tarihi ka san yadda Jamilu ya auri Laila, ba ni Jamila ba.
Dole ne Jamilu ya ƙara mata, amma ba na son alaƙar da ke tsakaninku ta ɓaci akan aure.
Wace halaƙa ne ya rage ga wanda take nema ta yi min allurar mutuwa ta kashe ni? Amsan ita ce babu. To ka gaya wa Jamilu ya je ya shirya, na ba shi sati 3 ya kawo sadaki na a ɗaura mana aure. Idan kuma ba haka ba, to zan tare a gidansa.
To,
A'a, baka da wata magana, kawai ka tashi ka je ka.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Ya ne? Lafiya?
Lafiya ƙalau Hajiya. Laila, dama akan wani al'amarin kike barazanar hana ni aure? To ina mai tabbatar miki ko ba Jamila ba sai na ƙara aure a cikin gidan nan.
Ni kuma ina mai tabbatar maka duk macen da ka auro ka kawo ta cikin gidan nan wallahi sai na kashe ta.
Wai me yasa ke hurta kalman kisa baya nauyi akan bakin ki ne kam?
Ni kuma kashe kishiya shine kaddarata. Daga ranar da ka auro wata ka kawo ta cikin gidan nan, daga ranar za a ware mini ɗaki na gidan yari, ita kuma za a fara hakan kabarinta.
Ai tare za haka muku kabarin ku domin kuwa ke kashe ki za yi. Ni in aure na bayan rayuwanki. Banza sakariya wanda bata san me take yi ba.
Oho dai, ba zagi na za ka yi ba ko duka na za ka yi, zancen aure babu shi.
Haka kika ce?
Na faɗa.
To mu zuba mu gani da ni da ke.
Ka ji irin abin da Jamila ta ce.
Wato na rasa ya kai cikin kankanin lokaci zuciyata ta kamu da son Jamila.
So koma yaya ne dai yanzu ya rage maka. Amma dole idan za ka auri Jamila ba za ka haɗa su gida ɗaya da Laila ba.
To doctor, kai fa ka san waye Laila. Wallahi ba gida na ware musu ba, ko wani gari na kai ta ta zauna, wallahi za ta bi ta can ta yi ta same ta su yi masifa.
So, ka bar wa Allah zaɓi kawai. Mu je, amma koma yaya ne dole za ka yi aure.
Shikenan. Ni kan na fita.
Magana nake so mu yi da kai.
Ina ji.
200,000 nake so ka tura min a akaunt ɗina.
A shirye nake da sa miki koda miliyan 2, amma bisa sharaɗi sai kin amince zan auri Jamila.
Ka riƙe kuɗinka su kara maka nisan kwana.
Shikenan. Haba Jamila, me ya kawo ki wannan gida daidai wannan lokaci?
Gani na yi zuwan nawa shine mafita, tunda na kira ka a waya, ka ƙi ka ɗaga, kuma baka zo ba.
Ka ji buzuma saniyar kore. In ban da ashararanci kin yi lakum ɗin naki ya ki kama shi. Ai canza layi ya kamata ki yi ba wai ki biyo shi har gida ba.
Ni na zuma kuwa, wacce ta gama barbaɗa ‘ya'yanta a layi, kuma take ha'intar mijinta ya ƙare rayuwarsa babu ɗa kuma babu jika.
Ha'a. Surutu me nake ji a gidan nan haka? Me ya faru?
Wata kariya ce take bibiyan ɗanki har gidan aurensa.
Jamila? Ke ce a gidan nan?
Hajiya, dama kin waye ta ne?
Ai ni na waye ta kuwa, ni na waye Jamila. To, tun daga yanzu maganar da nake miki, ki fita. Ki fita daga gidan nan. Kai kuma Ko a titi ban yarda ka gaishe ta ba.
Ta gaida Aisha.
Alhamdulillahi. Yau kuwa zan zuba ruwa a ƙasa na sha dan daɗi.
Na tabbata baka da hankali. Ni za ka kalla ka ce kana so na?
Wallahi tallahi cikin kwanaki biyun nan ban san yadda soyayyar ki ta cika zuciyata ba.
Lalle kuwa baka da lafiya.
Kin gani lafiya ta kalau kamar dokin iska. Haka kawai ki kalle ni ki ce mu bani da lafiya?
To ina kyautata zaton cewa nutunan kanka sun kunci. Ba ni hanya na wuce.
Ai dole in ba wa gimbiya ta hanya ta wuce, amma dan Allah ina so ki ce da ni kina sona ko sau ɗaya ne.
Gaskiya Fajista, kun dace. Ina taya ka murnar samun mace ta gari.
Na gode Hajiya.
Kina cusa min bakin ciki Laila. Amma ki jira lokacin da naki zai zo.
Ai dama alhaki kwikwiyo ne, kuma me shi yake bi. Ke dama a zatonki ban gane zaga ni kuke ba?
Jamila! Jamila! A sannu a hankali sirrin da aka ɓoye ya kusa bayyana.
Me kace?
A'a Hajiya, addu'a nake miki a gama lafiya Hajjaju. Hajjaju Makkatin. To.
Ina so kaman izini zan je gidan su Jamila.
Ki ma daina tunanin cewa zan aikata wannan kuskuren a rayuwata.
Me kake nufi kenan?
Kin fi kowa sanin me nake nufi kuma na san kin fahimci haka.
Ka yi haƙuri mana, na yi maka alƙawarin babu abin da zai faru.
Ba na fatan faruwar wani abu, shi yasa na hana ki. Kuma rashin zuwanki shi zai hana komai faruwa. Wai man tambaye ki mana, me kika sani ya haɗa Hajiya da Jamila ne?
Shi yasa nake so ka min izinin na je ni saboda ni ma ina so na san abin da ya haɗa su.
Shikenan ba damuwa, ki bari zan bincika da kaina.
Ok, na je kenan?
Daina tunanin wannan abu.
Na yi maka alƙawari idan har ka ji wani mummunan labari ya faru tsakanina da ita hakan ya zamo a bakin aurena.
Kin ga wannan kalmar naki shi ya ƙara tabbatar min da cewa ba zan bar ki ki je ba saboda ban sa ranar rabuwa da ke ba.
Kar ka min haka fa. Kar ka min haka fa. Au ba ka dawo ba?
Aikin magani. Laila ce ashe ta ɗauka. Ina fata dai alluran bata soke ka ba.
A'a, hannunta na buge amma ban san ko ita Jamila ba.
Wannan alluran mutuwa ce da an yi wa mutum cikin ƙanƙanin lokaci yake mutuwa. Ke ta ya aka yi kika san wannan alluran?
Ai likita ta taɓa yin aiki a asibiti ai.
Dama Laila duk irin ɗawainiyar da nake miki dama baki yadda da ni ba, kashe ni kike so ki yi? Gaskiya ƙawata, kin bani mamaki. Duk irin sirrikan da muka binne da ni da ke, amma daga ƙarshe rayuwata kike nema? Saboda kawai ina so na taimake ki?
Tun da nake da mijina bai taɓa mun ko da tsawa ba sai a kanki. Kar ki yi tunanin yanzu kin sha. Wallahi in dai kika ci gaba da bibiyar mijina, wallahi ko ba yau ba sai na kashe ki.
Gaskiya Laila, inda wani ne ya bani labarin abun da kike yi wa ƙawarki, wallahi ba zan taɓa yadda ba.
Ka tsumaye abin da ya fi haka, domin in dai a kanka ne, wallahi tallahi ban ma yi komai ba.
Ai ba sai kin faɗa ba, amma fa ki sani kin ɗebo ruwa dafa kanki. Don ko wannan bala'in da kike yi, wallahi babu abun da ya ƙara min illa son ƙarin aure. Ba zan ƙara rayuwa na ba ɗa ba jika ba.
Wannan furcin da kai kuma ya sake nesanta ka da ƙarin aure, don kuwa ba za ka lalata min rayuwa sannan kuma ka maida ni bola ba.
Baka isa ba.
Shikenan, ni da ke shege ka fasa.
Ko ma me ka faɗa, amma babu zancen ƙarin aure.
Amma da kin san zamana kike yi ko?
Eh, zaman ka nake yi, amma kuma har yanzu ba a haifi alƙalin da ya isa ya raba aurena da kai ba.
Haka kika ce ko?
Eh, haka na ce.
Ok, shikenan. Wuce mu tafi. Ki shige mu tafi.
Akan wannan karuwar kamare ni?
An zo gurin Laila. Kin gama cin hatsin naki, to amma ki sani ba tsoron ki nake ji ba. Duk abin da kike yi almara ne. Idan kika sake kirana da karuwa, duk abin da na yi miki ke kika jawo.
Tun da nake da mijina ko tsawa bai taɓa min ba, sai a kanki mijina zai mare ni, tsohuwar kilaki.
Uwarki ita ce tsohuwar kilaki, amma ba dai ni ba. Shegiya fitulu kawai.
Laila, ki shige mu tafi na gaya miki. Ki wuce!
Ai idan baka sani ba, to ka sani. Ka sani a yanzu. Yanzu ma na fara son Jamilu, kuma babu wani mahalukin da ya isa ya raba ni da shi. Idan za ta mutu sai dai ta mutu.
Ina gudun irin matsalan da za ku tsinci kanku da Laila gaskiya. Da za ku haƙura da wannan al'amarin, da ya fi, saboda kishin Laila ya wuce duk inda ake tsammani.
Ni kuma irin san da nake yi wa Jamilu ya wuce duk yanda ake tunani. To ku gaya mata ta tanadi kayan yaƙi domin na daina zaman lafiya da ita.
Kar ki ce haka, ki tuna da yadda kuka taso da ita. Bacci ne kaɗai yake raba ku da juna.
Ita za ka gaya wa haka, ba ni ba, domin ni ban nufe ta da sharri ba.
Duk da haka, ra'ayinki nake nema na ki haƙura da auren Jamilu.
Kai fa kana gani a gabanka da idonka duk da halaƙa da dangantaka da ke tsakanina da ita, amma take so ta yi mini alluran mutuwa ta kashe ni. Yana da kyau ka bi tarihi ka san yadda Jamilu ya auri Laila, ba ni Jamila ba.
Dole ne Jamilu ya ƙara mata, amma ba na son alaƙar da ke tsakaninku ta ɓaci akan aure.
Wace halaƙa ne ya rage ga wanda take nema ta yi min allurar mutuwa ta kashe ni? Amsan ita ce babu. To ka gaya wa Jamilu ya je ya shirya, na ba shi sati 3 ya kawo sadaki na a ɗaura mana aure. Idan kuma ba haka ba, to zan tare a gidansa.
To.
A'a, baka da wata magana, kawai ka tashi ka je ka.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Ya dai? Lafiya?
Lafiya kalau, Hajiya. Laila, dama akan wani al'amarin kike barazanar hana ni aure? To ina mai tabbatar miki ko ba Jamila ba sai na ƙara aure a cikin gidan nan.
Ni kuma ina mai tabbatar maka duk macen da ka auro ka kawo ta cikin gidan nan, wallahi sai na kashe ta.
Wai me yasa ke hurta kalman kisa baya nauyi akan bakinki ne kam?
Ni kuma kashe kishiya shine kaddara ta. Daga ranar da ka auro wata ka kawo ta cikin gidan nan, daga ranar za a ware mini ɗaki na gidan yari, ita kuma za a fara hakan kabarinta.
Ai tare za haka muku kabarin ku, domin kuwa ke kashe ki za yi. Ni in aure na bayan rayuwanki. Banza sakariya wanda bata san me take yi ba.
Oho dai, ba zagi na za ka yi ba ko duka na za ka yi, zancen aure babu shi.
Haka kika ce?
Na faɗa.
To mu zuba mu gani da ni da ke.
Ka ji irin abin da Jamila ta ce.
Wato na rasa ya kai cikin ƙanƙanin lokaci zuciyata ta kamu da son Jamila.
So kuma yaya ne dai yanzu ya rage maka. Amma dole idan za ka auri Jamila ba za ka haɗa su gida ɗaya da Laila ba.
To doctor, kai fa ka san waye Laila. Wallahi ba gida na ware musu ba, ko wani gari na kai ta ta zauna, wallahi za ta bi ta can ta yi ta same ta su yi masifa.
So ka bar wa Allah zaɓi kawai. Mu je, amma kuma yaya ne dole za ka yi aure.
Shikenan. Ni kan na fita.
Magana nake so mu yi da kai.
Ina ji.
200,000 nake so ka tura min a akaunt ɗina.
A shirye nake da sa miki koda miliyan 2, amma bisa sharaɗi sai kin amince zan auri Jamila.
Ka riƙe kuɗinka su kara maka nisan kwana.
Shikenan. Haba Jamila, me ya kawo ki wannan gida a daidai wannan lokaci?
Gani na yi zuwan nawa shine mafita, tunda na kira ka a waya, ka ƙi ka ɗaga, kuma baka zo ba.
Ka ji buzuma saniyar kore. In ban da ashararanci kin yi lakum ɗin naki ya ki kama shi. Ai canza layi ya kamata ki yi, ba wai ki biyo shi har gida ba.
Ni na muzuma kuwa, wacce ta gama barbaɗa ‘ya'yanta a layi kuma take ha'intar mijinta ya ƙare rayuwarsa babu ɗa kuma babu jika.
Ha. Surutu me nake ji a gidan nan haka? Me ya faru?
Wata kariya ce take bibiyan ɗanki har gidan aurensa.
Jamila? Ke ce a gidan nan?
Hajiya, dama kin waye ta ne?
Ai ni na waye ta kuwa, ni na waye Jamila. To, tun daga yanzu maganar da nake miki, ki fita. Ki fita daga gidan nan. Kai kuma ko a titi ban yarda ka gaishe ta ba.
Umma ta gaida Aisha. Alhamdulillahi. Yau kuwa zan zuba ruwa a ƙasa na sha dan daɗi.
Na tabbata baka da hankali. Ni za ka kalla ka ce kana so na?
Wallahi tallahi cikin kwanaki 2 nan ban san yadda soyayyar ki ta cika zuciyata ba.
Lalle kuwa baka da lafiya.
Kin gani lafiya ta kalau kamar dokin iska. Haka kawai ki kalle ni ki ce mu bani da lafiya?
To ina kyautata zaton cewa nutunan kanka sun kunce. Ba ni hanya na wuce.
Ai dole in ba wa gimbiya ta hanya ta wuce, amma dan Allah ina so ki ce da ni kina so na ko sau ɗaya ne.
Gaskiya Fagista, kun dace. Ina taya ka murnar samun mace ta gari.
Na gode Hajiya.
Kina cusa min baƙin ciki Laila. Amma ki jira lokacin da naki zai zo.
Ai dama alhaki kwikwiyo ne, kuma me shi yake bi. Ke dama a zatonki ban gane zaga ni kuke ba?
Jamila, Jamila. A sannu a hankali sirrin da aka ɓoye ya kusa bayyana.
Me kace?
A'a Hajiya, addu'a nake miki a gama lafiya Hajjajo. Hajjajo Makkatin. To.
Ina so kaman izini zan je gidan su Jamila.
Ki ma daina tunanin cewa zan aikata wannan kuskuren a rayuwata.
Me kake nufi kenan?
Kin fi kowa sanin me nake nufi, kuma na san kin fahimci haka.
Ka yi haƙuri mana, na yi maka alƙawarin babu abin da zai faru.
Ba na fatan faruwar wani abu, shi yasa na hana ki. Kuma rashin zuwanki shi zai hana komai faruwa. Wai man tambaye ki mana, me kika sani ya haɗa Hajiya da Jamila ne?
Shi yasa nake so ka min izinin na je ni saboda ni ma ina so na san abin da ya haɗa su.
Shikenan, ba damuwa, ki bari zan bincika da kaina.
Ok, na je kenan?
Daina tunanin wannan abu.
Na yi maka alƙawari idan har ka ji wani mummunan labari ya faru tsakanina da ita, hakan ya zamo a bakin aurena.
Kin ga wannan kalmar naki shi ya ƙara tabbatar min da cewa ba zan bar ki ki je ba, saboda ban sa ranar rabuwa da ke ba.
Kar ka min haka fa. Kar ka min haka fa. Au ba ka dawo ba?
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo. Mun gode.
Sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina. Sharrin uwar miji ya fi na kishi, ya kar ku Musa zance na, domin na gani a kaina har na rasa inda zani in kwana. Na so ɗanta yanda ba ya mace wacce ta so shi har cikin raina. Ta ki ta duba yanda ni na ya mata zaman muni da ita ba kuna. Ƙarshe ta sani yin kuka, sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina, ni mene ya uwar mijina, uwar mijina, ko yaushe tana ta tsangwama na. Uwar mijina, har na ji kamar an kashe kaina. Uwar mijina, tunanin da na yi idan na mutu wata ce za ta zo ta aure shi, da in zama da kishiya.